Wannan abu da kuke gani fa yana ɗaya daga cikin precise engineering da muke da shi a halin yanzu. To amma me yasa wannan abu ya kasance one of the precise engineering da muke da shi a halin yanzu? What's up, curious guys? Idan na gaya muku cewa wannan abu da kuke gani fa ba wai saka shi aka yi da wasu sirarin wayoyi ba, za ku yarda? Kar ku ga wannan abu a matsayin kamar wani spring ne da aka saka shi ko wani abu. A'a, wannan da kuke gani an kankare shi ne da ƙarfe guda ɗaya. Ma'ana dai shi ba saka shi aka yi ba. Kamar yadda kuke gani, an yi amfani da precise laser ne a micro level. Sannan kuma wannan laser cikin natsuwa da kuma mai da hankali ya dinga cire wannan zane da kuke gani, wanda kuke gani shi kamar spring din. To amma me yasa aka ɓata lokaci da ilimi da kimiyya wajen yin wannan abun? Eh, saboda wannan abun da kuke gani ana amfani da shi ne yawanci a jikin mutum. Misali, a ce idan kana cin wani mai inda babu kyau, to wani wuri a cikin zuciyanka zai iya toshewa saboda wannan cholesterol din, wanda wannan cholesterol din zai hana jini wucewa. To duk wani jini kuma da ya toshu ya daina tafiya, to wancan jinin kuma zai rasa oxygen, wanda haka sai za a yi forming na blood clot, wanda blood clot ɗin nan kuma zai kumbura ya toshe wannan wurin gaba ɗaya, wanda idan baka ankara ba za a ga wurin ya fara kumbura har kuma abin da ba a so ya faru. Wanda hakan ne ya saka idan aka samu a wani ɓangare na jikinka ko kuma zuciyarka ko wani wuri yayi wannan toshewa din, to ana iya tura wannan pipe din ne da wani wato abu kaman bolon-bolon a cikin shi. Idan ya je daidai inda wannan wurin ya toshe, sai a fura wannan bolon-bolon din daidai wurin, sai wato ainihin miƙar da wannan spring da kuke gani wanda aka yi amfani da precise engineering wajen gyara shi, sai wato ainihin buɗe wannan wurin. Wani lokaci ma ana iya barin shi a jikin mutum har zuwa lokacin da wannan tissue na wannan wurin ko kuma wannan vein na wannan wurin zai recovery, ma'ana zai dawo daidai ya warke kenan. To dama masana kimiyya ne ke kira wato engineering suna amfani da zare ne na ƙarfe wajen saka wannan spring din. Amma abin da suka gano shine idan suka saka a jikin mutum, a maimakon yayi gyara sai yana ƙara ya barna, saboda duk wani abun da ka saka to yana da wurin haɗuwa da yawa ne, wanda hakan yana nufin yana da wurin friction da yawa, wanda idan kana buɗe shi ko kana rufe shi, to jiki cikin wannan abun za su ci gaba da karta wannan jijiyan ne ko wannan tissue din, wanda hakan zai sa ya ƙara damage na wannan tissue din. Amma sai suka gano cewa idan suka yanka wannan spring din daga ƙarfe guda ɗaya, to zai zama babu wani wuri da wani wuri da aka haɗa shi ko aka wadda ko kuma aka yi saka shi ko wani abu, wanda hakan zai saka bare kawo damage wa wannan wurin ba. Hakan zai saka ya buɗe evenly a cikin wannan vessel wall din. Hakan ya saka ba za a gan shi a matsayin a wannan ba wai spring ne kawai ba, ba wai spring ne kawai ba. Wanda da kuke gani material science ne wanda ba saka shi na kai ba, carving nashi aka yi da laser wanda yake a micrometer level. Saboda haka yanzu zan ƙara tambayar ka, kana ganin wannan a matsayin spring ne kawai? Bar wasa, nemi ilimi, yallaɓai.